Akwai waɗanda suke ƙirƙiro abubuwa suna ce masu bid'o'i ko? To ita biɗa, ka ce kaza biɗa ne ko kaza sunna ne, ya kamata a ce ka bar wa manyan malamai su su yi hukunci. Amma in kai kace kai za ka ce abu biɗa, ka ce maka abu sunna, to insha Allah abinda ma ba biɗa ba za ka kai kana ce mai biɗa. Yanzu ya aka yi wasu suke cewa musabaka biɗa ne ta Alkur'ani? Ba saboda kawai da molan kai bane, wani fa shi ba ma biɗa bace yake lalabe, kawai hansa ce yake so ya sha. Yana wani abu ne an ce mai biɗa ne, wallahi wani da gaske shi ba biɗa bace tsakanin shi da Allah yake nema. A'a, hansa ce yake so ya sha. Kun ce ai kaza da muke biɗa ne, to kuma kaza biɗa ne, kuma kaza, ta lalabe cikin duhu. Yanzu ne ke sai ya sha hansa da ciya, tun da dai an ce kaza biɗa ne yake, kuma ya gamsu kazan nashi biɗa ne. To bari shi ma ya lalabo maku wani abu ya ɗora muku ya ce muku biɗa ne. Don haka sai ka ji ana ta lalaba lalaba, to kuma kuna kaza, ai kaza shi ma kaza, kullum cikin nema wata biɗa yake. To kaga yawanci shi abinda za ka ji ya shahara biɗa ne, to za ka ga insha Allahu ba a nan Maraɗi ba ne aka yi fatawan cewa biɗa. Duk duniya ne malaman duniya suka yi fatawa suka ce kaza biɗa ne ko? Kuma aka yi rubuce-rubuce a kan shi. To yana cikin kankan ba da kuma rashin tsoron Allah da rena shari'ar Allah. Kai ba ka da wani dogon karatu, kai ka kalli wani abu ka ce biɗa ne. In kai haka nan, wato ka domin da haka ce biɗa ne, yanzu abin da kake nihi haramun ne ko ba haka bane? Da ka ce kaza biɗa ne, ma'ana kar ai ba daidai bane. Saboda haka kamata yi a ce mu almajirai mu ɗora cewa kaza biɗa ne idan muka ji malamai sun ci. Malamai manya waɗanda su ne malaman fatawa na duniya, in muka ji sun yi fatawa akan abu biɗa ne, sai mu ce biɗa ne. In kuma muna kwankwanto akan abu, sai mu je mu tambaye su. Alhamdulillah, yanzu ma akwai hanyoyi a sauƙaƙe. Da malami ko Saudiya yake, kana iya samun dama ka tambaye shi kamar fatawa yanzu. Kenan ka tambayi wani babban malami wanda yake iya tantance abubuwa. Ba yanzu ayar Qur'ani ba muka karanto cikin darasin nan da muka yi. Idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi wa law radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Akwai lokacin da mutum zai dora tsammanin kaza biɗa, in ya samu malamai masana Alkur'ani da hadisi suka mai bayani, shi da kanshi sai ya gamsu cewa ashe ba biɗa ba. Yanzu misali musabakan nan da mutane ke da yawan tambaya kanta, musabaka biɗa ce, musabaka, to an yi rubuce-rubuce a kanta. Akwai ma malamai wanda ka akwai ma wanda ya wallafa littafi musamman, sunan littafin nashi hukumce-hukumcen fikihu akan musabaƙoƙi da ake na zamani. To shi ba musabaka guda ba, musabaƙoƙi kaf na zamani. Sun musabaƙoƙin nan na tserere ne da motoci ko na tserere da ko ƙatta ne za a sa su zabga da gudu, ai duk musabaka ake ce mai a larabci. Shi musabaka a larabci shine rige-rige ko tserere ko kuma gasa. Wani ko wannan na neman ya wuce wannan, wannan na neman ya wuce wannan. To zamanin Annabi an yi musabaƙoƙi, sai dai ba na Ƙur'ani ba ko? An yi musabaƙoƙi na dawakai da na waye. A cikin littafin fiqh akwai babubbuka na musabaka suna kawowa. To kaga kenan malamai sun yi karatu wanda suka kiyasta waɗannan musabaƙoƙin akan waɗanda suka faru zamanin Annabi, da wanda suka dace da wanda ba su dace ba. Shi wani malami da ya wallafa littafi yana magana kan musabaƙoƙi har da kokowa ya lissafa ta cikin musabaƙoƙi. Kokowa wadda za a zo a yi, ya ce musabaka ta kokowa. Kenan wanga na neman ya canya wanga, wanga ya kada wanga ko? To don haka kenan biɗa shine abin da malamai suka tabbatar da cewa biɗa ne kuma suka yi rubutu da hujjoji, shine biɗa. Amma wanda ba haka ba, ba komai bane biɗa. Kuma in aka tambaye ka meye biɗa ka ce abin da Annabi bai yi ba, to ka rago kuma baka yi gaskiya ba. Don akwai wanda yake cewa biɗa shine abin da Annabi bai yi, to wannan kuskure ne. Abin da Annabi bai yi ba biɗa bane ba. Akwai abubuwa da yawa wanda Annabi bai yi ba kuma ba a ce musu biɗa. Yawwa, kenan meye biɗa? Kenan biɗa ka iya cewa biɗa wato shine abin da ake yi na addini wanda Annabi da sahabban shi ba su yi ba. In kai haka a taƙaice, ka yi takaitaccen ta'arifi.
Biɗa shine abin da za a yi na addini wanda annabi da sahabban shi ba su yi ba. To wannan a taƙaice kenan. Kaga na addini kace ko? Kenan duk abin da yake na al'ada ne ko kuma na rayuwar mutane ko na more ma rayuwansu ko na tafiyar da tsarin rayuwarsu, wannan ba addini ba ne. Yana cikin abin ban mamaki ka samu mutum wai da hullan shi yana cewa wai mota da kuke shiga ita ma biɗa ce. Wallahi wannan abin kunya ma ne a cikin ka'idar ilimi. Wai kuma mota da kuke shiga, moto da kuke hawa, ga radiyo, ga tele, ga kwamfuta, ga wai sai ta zanawa. Daga nan ya ƙure kenan wajen ba da hujja. Shi kuma tona ma kansa asiri ne yake, yana nihin ashe wanga da ƙiƙi ne. Ashe wannan mutumin da ake ganin kamar ya gane, ashe da ƙiƙi ne, bai san ma me biɗa ba, bai yi karatu ba. Malaman nan da suke ta bayanin biɗa bai taɓa karanta littafansu ba. Domin wallahi in dai mutum ya karanta meye biɗa a wajen malamai da suke faɗi, kuma a same shi da yana cewa hawan moto, hawan mota, ha to sai dai in shi ma motan ne.